Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 21 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da safiya da fatan mun tashi lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Akalla mutane 50 ne suka mutu sakamakon taho gama da aka yi tsakanin wasu manyan motoci a jihar Neja. Shugaba Tebboune na ƙasar Algeria ya sake lashe zaɓen ƙasar da aka gudanar a ƙarshen mako. Hakanan za ku ji cewar wasu 'yan bindiga sun kashe 'yan Isra'ila huɗu a wani hari da aka kai kan iyakar ƙasar da Jordan. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Akalla mutane 50 ne suka rasa rayukansu sakamakon taho gama da wata babbar motar dakon mai da aka bayyana ta fito ne daga jihar Legas da kuma wata babbar motar dakon kaya da ke ɗauke da dabbobi da mutane da ta taso daga jihar Kano suka yi a jihar Neja. Lamarin da ya faru ne a safiyar jiya Lahadi akan hanyar Bida zuwa Agaye, kamar yadda shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Neja, Malam Abdullahi Baba Ara, ya shaida mana.
Wanda ya faru, wato trailer da ke zuwa daga Kano, ita ne ta fito da shi da mutane, ga kuma tanka daga can ta fito daga Lagos tana gangarowa, sai ta jikita tankan, sai ya abin nan ya faɗi, mai sai kama tsiyayewa, sai yana gangarawa, so daidai inda trailer ta kafe, to abin da ya kawo explosion kenan.
Kamar mutane nawa ne kuka tabbatar da mutuwarsu?
Eh, mutanen da suka su 56 dan sun ƙone kurmus, wasu kuma saboda zafi hayakin abin nan shi kuma ya ajalin su. Akwai survivors guda takwas, an kawo su general hospital.
Trailer dama ta kwaso dabbobi kuma da mutane ne a samanta koko wasu motoci na?
Dama ka san mutane mai da suke abin nan, ai sun ɗauko dabbobi da kuma mutane kuma a sama da kuma ciki duka. To ai ko da aka yi explosion ɗin abin ba dama.
So daga ƙarshe, wani kira za ka yi dangane da guje ma irin waɗannan abubuwan?
Ina kira ga al'umma don Allah da wanda mu dinga kiyayewa yadda ake gudu akan hanya, musamman ne direbobin tanka da tireloli hakan nan. Yadda ake tafi yanzu ga damana, ya kamata da Allah kowa shiga taitayin shi. Yadda ake gudu kan hanya baya kyau, bai da wani fa'ida, domin ko mu ki ko mu so, ɗaya daga cikin motocin ko wanda ke gudu ga ana aikin hanya.
Wato shugaban hukumar bada agajin gaggawa na jihar Neja, Baba Muhammad Abdullahi kenan. Kamfanin matatar man fetur ta Najeriya ta bayyana cewar matatar man Dangote da sauran matatun man da ake da su a ƙasar na da 'yancin sayarwa 'yan kasuwa man da suke samarwa kai tsaye. Kamfanin ya yi watsi da zargin da ake masa cewar yana ƙoƙarin zama dillali ɗaya tilo na matatar man a man da za ta rinka saidawa a kasuwannin ƙasar. Mai magana da yawon kamfanin na NNPCL, Olufemi Soneye, ya kuma ce farashin man fetur a kasuwannin duniya ne kaɗai zai iya fayyace yadda farashinsa a kasuwannin man Najeriya zai kasance, ba su ba. To duk dai daga Najeriya, a yau ne ake sake buɗe makarantun firamare da na sakandare don fara karatun zango na farko bayan dogon hutun da aka gudanar. To sai dai hakan na zuwa ne bayan da al'umma ke cikin yanayin tsananin rayuwa sakamakon ƙarin kuɗin man fetur da gwamnati ta yi, yayin da wasu jihohi ma suka sanar da jinkirta sake buɗe makarantun. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Da yawan iyaye halin ni'yasu da ake ciki a tarayyar Najeriya zai taɓa komawar yaransu makaranta, duba da cewar sai sun sai musu sabbin littattafai da sauransu. Malam Sadiq Sani da Hajiya Rabi Usman sun shaida mana matakin da suke kai game da komawar 'ya'yansu makaranta.
Ɗagawar temin daidai, dama ban ga mai wa yara na shirye-shirye, marayu ne, ina son ɗinka musu uniform, in sake musu jaka saboda uniform ɗinsu ya tsufa ɗiya musu kaɗan.
Gaskiya duk muna cikin wani yanayi wanda kowa ma ya rasa ma menene ma abin da zai fahimta akan wannan koma makaranta da za a yi. Ga sababbin uniform za a ɗinka tunda first term za a shiga, ga registration, ga littattafai, ga abubuwa, duk abubuwa dai gashi nan dai ya zo. Mafi yawanci mutane ma roƙon da suke gwamnati ta ƙara wannan hutun.
Dr. Idris Salisu Rogo, malami a tsangayar ilimi da sanin halayyar ɗan Adam a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, Najeriya, ya bayyana irin koma bayan da tsadar rayuwa za ta baiwa ɓangaren ilimi.
Wani zubin ka ga ma yaro ya je makarantar ma bai ci abinci ba, su kansu iyaye ɗawainiyar yaro ma na a tura yaro ya tafi makaranta sun gwammace su tura su gonakai. So wannan zai haifar da matsaloli kamar haka. Matsala ta farko, za a samu raguwa na yaran da suke zuwa makaranta. Na biyu, zai zamanto cewa waɗanda suka samu dama suka je makarantar ba sa mai da hankali. Na uku, su kansu iyaye wajen bibiya da sauransu, kaga su ma kansu iyaye ba za su mai da hankali wajen bibiyar 'ya'yayensu ya halin karatun su yake.
Da yawan iyaye sun shiga halin kakanikayi game da komawar 'ya'yansu makaranta.
Shugaban Chadi Muhammad Idris Deby Itno ya kai ziyara aiki ƙasar Hungary bayan kammala taron China da ƙasashen Afirka da ya gudana a makon da ya gabata. A yayin ziyara ana sa ran shugaban ya gana da Firaministan Hungary Viktor Orban, wanda ya miƙa masa goron gayyata, inda ake sa ran tattaunawar su za ta mai da hankali ne ɓangaren tsaro da diplomasiya, duk da cewa dama ƙasashen biyu sun cimma yarjejeniya a ɓangaren ilimi da kuma aikin noma. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. An sake zaɓen shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune a wani sabon wa'adi bayan da aka gudanar da wato zaɓen a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Kabir Muhammad Ɗanbauci ya haɗa mana rahoto.
Daga cikin jimillar kuri'u 5,600,000 da aka kaɗa, 5,320,000 ne suka zaɓi Abdulmajid Tebboune da kaso sama da 94 cikin 100, kamar yadda Mohamed Shafi, shugaban hukumar zaɓen ƙasar, ya sanar. Shugaban hukumar zaɓen Algeria a gaban manema labarai ya kawo ƙarin haske dangane da jinkiri da aka fuskanta daga ranar kaɗa kuri'un wajen tattara sakamakon zaɓen da wasu 'yan ƙasar ke cewa an tafka ba daidai ba. Wani ɗan ƙaramin bincike da ya bayyana ƙauracewar matasan ƙasar, sai dai wasu 'yan ƙasar ta Algeria na fatan ganin Abdulmajid Tebboune ya ci gaba da mulki da kuma aiwatar da sauye-sauye. Duk wanda aka zaɓa za a yi maraba da shi, Abdulmajid Tebboune ko wani ɗan takara, a cewar wani ɓangare na al'umma. Babban abin da ke faruwa shine ƙasar Algeria ta zama ƙasa mai ci gaba daidai da sauran ƙasashe, in ji wani shugaban ƙungiyar kare demokuraɗiyya.
Wani hari da aka kai kudu maso gabashin Sudan a jiya Lahadi ya yi sanadiyar mutuwan fararen hula 21, wanda ke zuwa kwana guda bayan da jagororin ƙasar suka ƙi amincewa da kiran da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi na samar da wata rundunar zaman lafiya da za ta baiwa fararen hula kariya. Ƙungiyar likitoci ne dai ta zargi rundunar RSF da kai harin, wanda hakan ya ƙara zama wata barazana ga fararen hula. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wani hari a mashiga Allenby da ke kan iyaka tsakanin Isra'ila da Jordan ya yi sanadiyar mutuwan mutane huɗu da suka hada da sojojin Isra'ila uku da maharin da aka bayyana cewa direba ne. Abdullahi Isa na ɗauke da ci gaban labarin.
Mutuwar waɗannan sojojin Isra'ila na da haifar da fargabar sake barkewar sabon rikici a yammacin kogin Jordan, duk da ƙarfafa matakan tsaro da Isra'ila ta yi a wannan mashigi. Sojojin Isra'ila sun samu nasarar kashe maharin wanda aka bayyana cewa direban babbar mota ne kuma ɗan ƙasar Jordan. Rahotanni na bayyana cewa bayan isar direban ɓangaren Isra'ila, ya kuma yi amfani da bindigar da ya ɓoye a cikin motarsa wajen buɗe wuta kan ma'aikatan da ke aikin sintiri a wannan wuri. Nan take ya kashe masu gadin Isra'ila uku kafin jami'an tsaro su harbe shi. A halin yanzu an rufe mashigin Allenby kuma an killace yankin Jericho ga baki ɗaya. Bincike na tafiya a kai don gano ko maharin ya haɗa baki da wasu mutane daban. Gadar Allenby da ke kan kogin Jordan na ɗaya daga cikin mashigar guda uku tsakanin Isra'ila da Jordan. Iyaka mai tsawon kusan kilomita 400. Ana amfani da wannan mashigar ta musamman wajen jigilar kayayyaki gami da taimakon jin kai zuwa zirin Gaza. Wannan harin dai na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan wani mummunan hari da aka kai kusa da shingen binciken ababen hawa na Tarkumiya da ke arewacin Hebron.
Shugaban Iran Masoud zai kai ziyara Iraki a ranar Laraba, wacce ke zama ziyararsa ta farko tun bayan rantsar da shi da aka yi a watan Yulin da ya gabata. Ziyarar dai ta biyo bayan gayyatar da Firaministan Iraki Muhammad Shia al-Sudani ya yi masa, inda ake sa ran za su tattauna kan abin da ya shafi alaƙar da ke tsakanin ƙasashen ta ɓangaren tsaro. Sojojin India da ke kan iyakan Kashmir sun kashe wasu mutane biyu da ake zargin 'yan ta'adda ne a kan iyakar ƙasar da Pakistan a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓe, kamar yadda sojojin suka bayyana a yau Litinin. Hukumomin India dai sun ƙara matsa ƙaimi wajen gudanar da zaɓen 'yan majalisun dokoki a yankin karo na farko cikin shekaru 10, inda za a gudanar da zagayen farko a ranar 18 ga wannan wata na Satumba da muke ciki.